Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Rasu. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta gano wasu kadarori da ake zargin Abba Kyari ya mallaka ba tare da ya bayyana wa kotu su ba. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya danganta zaman lafiya da ake samu a jihar da kyautata mu'amala tsakanin addinai da ƙabilu. Babban Sifetan 'Yan Sanda na Najeriya Alƙali Baba Usman ya tabbatar da cewa babu wata barazana ga al'umma a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Jami'an 'yan sanda a jihar Kaduna sun kama wasu mutane da suke kai wa 'yan bindiga bayanin sirri a Kaduna. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 8 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Gwamnatin tarayya ta gano wasu kadarori 14 wanda ake zargin Abba Kyari ya mallaka. Tuntuni dai ake shari'ar da babban jami'an ɗan sanda wanda ake zargi da safarar kayan maye. Binciken gwamnatin Najeriya ya gano akwai katafaren shaguna, rukunin gidaje da wani filin polo da Abba Kyari ya mallaka. Haka zalika an gano wasu filaye da gidaje a hannun tsohon shugaban na dakarun IRT na ƙasa. Rahoton ya ce DCP Kyari bai faɗa hukuma cewa yana da waɗannan kadarori a babban birnin tarayya Abuja da garin Maiduguri a jihar Borno ba. Baya ga haka an samo filaye na da naira miliyan 207 da fam 17.598 a wasu asusun bankinsa, darajarsa wanda kuɗi na ƙasashen waje ya kai naira miliyan 10. Wannan ya sa duk daraktan shari'a da gurfanarwa jiya Sunday ya shigar da ƙarar Abba Kyari a kotu a madadin gwamnati, ana tuhumarsa da laifuffuka 24. Ofishin Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnatin Najeriya yana zargin DCP Kyari da laifin ɓoye gaskiya a game da mallakar waɗannan dukiyoyi. An shigar da ƙarar mai lamba a kotun tarayya ta garin Abuja. Muhammad Kyari da Ali Kyari suna cikin waɗanda ake tuhuma. Baya ga shahararren ɗan sandan da kuma 'yan uwansa, gwamnatin tana ƙarar ACP Sunday Ubaya wanda ya taɓa zama mataimakin DCP Abba Kyari a ART. Shi ma ACP Sunday Ubaya ana tuhumarsa da aikata laifuka 24 a wata shari'ar daban a kotu. Ana zargin Kyari ya mallaki gida a Bloemfontein Estate a Karsana da shago a Guzape da wasu rukunin gidaje a Asokoro duk a birnin Abuja. Gwamnan Kano Abdullahi Ganduje ya danganta zaman lafiya da ake samu a jihar da mutuntawa da haƙuri da ake yi tsakanin ƙabilu da addinai a jihar. Ganduje ya kuma ce duk wasu ƙabilu da ƙungiyoyin addinai a ƙasar nan 'yan uwan juna ne, don haka akwai buƙatar su rungumi zaman lafiya da haɗin kai ba tare da la'akari da bambancinsu ba don samun ci gaba da zaman lafiya. Gwamnan ya bayyana haka ne a ƙarshen mako a Kano yayin da yake jawabi a fadar Sarkin Yarbawa na jihar. An dai gudanar da wani biki ne a fadar Sarkin Yarbawan don murnar sarautar da aka baiwa gwamna da matarsa a kwanakin baya a masarautar Ibadan. A watan Yuni ne aka naɗa wa Ganduje da matarsa Farfesa Hafsat Umar Ganduje sarautar Aira Fiwajoye da Yeye Aye Firanjuyi na ƙasar Ibadan. Ganduje ya ce a shekarun baya Kano ta yi fama da rikicin addinai na ƙabilanci, amma yanzu komai ya sauya saboda yadda ake nuna daidaito a tsakanin ƙabilu da addinai a jihar. Ya ƙara da cewa dukkanin ƙabilu da ke zaune a jihar ana ɗaukar su ne a matsayin 'yan asalin jihar. Injiniya Murtala Almaish Otishu ya ce Bikin ya zama dole saboda sarautar ta dace da gwamnan da matarsa kuma ya cancanci karramawa. Ya kuma buƙaci gwamnan da ya bayar da fili don gina sakatariyar Yarbawa a jihar, wanda gwamnan ya yi alƙawarin aikata hakan. Babban Sifetan 'Yan Sanda a Najeriya Usman Baba ya tabbatar da cewa babu wata barazana ga gudanar da zaɓen shekarar 2023. Usman Alkali ya bayar da wannan tabbacin ne a wata sanarwa da jami'an hulɗa da jama'a na rundunar CSP Olumuyiwa Adejobi ya fitar a jiya Lahadi a Abuja. A cewar Baba, wannan tabbacin ya biyo bayan nazarin barazanar tsaro da 'yan sanda suka yi ta yin amfani da mafi kyawun tsari a duniya don tabbatar da yanayin da ake sa ran za a gudanar da zaɓen. Baba ya yi magana ne a wata ganawa da Todd Robinson, mataimakin sakatare a ofishin kula da harkokin miyagun ƙwayoyi na da tabbatar da doka da oda, ma'aikatar da ke harkokin wajen Amurka. A wannan ya gana da jami'in ne a yayin taron shugabannin 'yan sanda Majalisar Ɗinkin Duniya wanda aka gudanar a Amurka. Ya ce batutuwan da aka tattauna a wurin taron sun ta'allaka ne kan inganta tallafi da ake baiwa shirin horas da 'yan sanda a Najeriya. Baba ya ce an fi mayar da hankali ne musamman kan horar da rundunar dabarun yaƙi da aka tura a yankin arewa maso gabas da sauran yankunan da ta'addanci ya yi ƙyamari a ƙasar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @'yanmatashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da saƙo a kan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ɗalibai ta Yakasai Zumunta Group ta shirya taron zaburar da matasa da yara a yankin kan muhimmancin neman ilimi a fannoni da dama domin zamowa al'umma na gari. Khadija Ahmad Tahir na ɗauke da cikakken rahoton a kai.
Shugaban ƙungiyar Khalil Balaraba Bashir ya bayyana cewa sun shirya taron gasar karatun a tsakanin ɗalibai ne domin zaburar da yara da matasan yankin akan tashi wajen neman ilimi a fannoni daban-daban.
So alhamdulillah, kamar yadda aka gani makasudin wannan taro, a taron ya ƙunshi abubuwa da dama. Akwai muna so ne mu encouraging yaranmu da har ma manyan cewa ya kamata su ringa karatu. Karatu kuma mai suna karatu, ba muna karatu ba. Kamar yadda kuka gani, mun gudanar da musabakar Alkur'ani, wanda duk wanda ya ga wannan karatun ya san cewa wanda aka ce ya ci na ɗaya, cewa karatun ya yi. So muna so ne mu samar da mutane irin masu wannan a himmar ta karatu. Sannan bayan wannan mun yi quiz da spelling bee da debate, wanda duk wanda ya gani ya san cewa yes, of course, wannan yaran ko a ina za su yi representing ɗinmu, ba mu da haufi. Ba iya Yakasai ba ko Kano State, gaba ɗaya ƙasar ko Afirka ne, muna tunanin yaran na abin da suke ba inda ba mu kai su su representing ɗinmu ba.
Kwamarat Khalil Ibrahim ya ce ƙungiyar tana tallafawa matasan yankin waɗanda ba su samu nasara a jarrabawa ba domin ci gaba da karatu. Ya kuma ce ƙungiyar za ta samar da guraren da za a dinga koya wa yara karatu domin tallafa musu. Khalil Balaraba Bashir ya ce ƙungiyar ta kwashe tsawon makonni 2 tana gudanar da taron a ɓangaren ilimin Alkur'ani da ilimin boko. Ɗaya daga cikin wadda ta zo ta farko a yayin taron ta bayyana farin cikinta da nasarar da ta samu.
Amina Rabi Muhammad.
Wace makaranta?
Daga Alfarma.
Ina godiya ga Allah wanda ya sa na zo ta ɗaya. Ina musu godiya sosai da sosai.
Yara 14 ne waɗanda suka samu kyautuka daban-daban a yayin taron da ƙungiyar ta shirya a ranar Lahadi. Taron, wanda ya kasance karo na farko, an gudanar da shi ne a unguwar ta Yakasai da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Mutane da dama ne suka halarci taron da ƙungiyar ta shirya. Khadija Ahmad Tahir a labaran Matashiya TV.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta kama wani mai shekaru 53 mai buƙata ta musamman Otemiewi Osoromo Emmanuel a filin sauka da tashi na jiragen ƙasa da ƙasa da ke Murtala Muhammad da ke Ikeja a jihar Legas bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Ihemiyewa dai ya shiga hannu ne a ranar Lahadi 28 ga watan Agustan shekarar 2022 a lokacin da yake ƙoƙarin tafiya zuwa ƙasar Italy da Doha a jirgin Qatar Airways. Kakakin NDLEA na ƙasa Femi Babafemi ya ce ɗan asalin ƙaramar hukumar Omahia ne ta jihar Edo ya shiga hannu ne a lokacin da ya ɓoye ƙwayar tramadol samfurin 225 gram guda 5,000 a cikin jakarsa. Ya ce tun da farko dai wanda ake zargin ya yi 'yan dabarunsa da yake yi ganin zai iya ɓoye wa jami'an hukumar ƙwayoyin da ya ɗauko, amma sakamakon binciken da aka gudanar da aiki tuƙuru jami'an sun gano ƙwayoyin da ke ɗauke da su. Ya ce yanzu haka suna ci gaba da ƙoƙarin ganowa da daƙile aniyar ƙungiyoyin da ke haɗawa da raɓar da sinadarin crystal a sassan ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta kama wasu mutum uku a Maraban Jos da Rigacikun a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar kan zargin su da kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri. Wanda ake zargin an gano sunayensu da Hafsat Ibrahim, Rabi Bala da Bayero Adamu, dukkansu matasa, kuma sun shiga hannun 'yan sintirin jihar da ke aiki a yankunan kwanaki 2 da suka gabata, sannan an miƙa su a hannun 'yan sanda domin ci gaba da bincike. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a yayin tabbatar da kamen, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige ya ce dukkan waɗanda ake zargin sun amsa laifukansu. Kamar yadda ya tabbatar da 'yan matan biyu suna soyayya ne da 'yan bindiga kuma suke taimaka musu wurin samun kaiwa da kawowa da makamai. Ya ce ɗayan namijin ya amsa cewa ya taka rawar gani tare da wasu 'yan ƙungiyar ta'addanci wurin aiwatar da miyagun hare-hare kan babban titin Kaduna zuwa Zaria da yankunan masu maƙwabtaka, kuma suna ci gaba da binciken. Mayaƙan Boko Haram da dama sun rasa rayukansu yayin da wasu hare-hare da dakarun sojojin Najeriya suka kai musu a ƙarshen makon jiya. An hallaka 'yan Boko Haram a hare-haren da sojoji suka kai musu a ƙarshen makon. 'Yan ta'addan sun mutu bayan lugudan wuta daga jiragen sojojin sama da kuma rundunar sojin ƙasa wasu masu artabu da aka yi cikin 'yan kwanakin nan. Bayan lugudan wuta da sojoji suka yi wa 'yan ta'addan a Mantari, Malum Masari da Gaizuwa, rundunar jami'an tsaro sun hallaka masu shirin jana'iza daga mayaƙan. Rahoton ya ce a ranar Asabar an hallaka wasu ragowar 'yan ta'addan yayin da suka zo ɗaukar gawar mayaƙan da aka hallaka a Shireri da Gabacari. An samu gawawwakin 'yan ta'addan na Boko Haram waɗanda suka nutse a ruwa a Gabaciri. An kuma samu gawawwakin akalla mutane tara da suka mutu a sakamakon harbin bindiga, daga ciki har da manyan jagororin Abu Zainab da Abu Idris. Majiyar ta ce yayin da 'yan ta'addan ke ƙoƙarin yi wa matan sallar gawa sai sojoji suka samu labari, nan da nan suka fara shawagi da sabon jirgin yaƙi na Super Tucano kuma suka kashe wasu da dama. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran ne yau ya zo muku a madadin Etan da ya tace zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim. So da ta sada da ku Khadija Ahmad Tare, sai da na karanto Amina Tar Muhammad Suwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.